Kai ka isa ka ce wannan karantarwa kake yi? Barna kake yi. Haɗuwa ne na kan al'ummar musulmi, bai kamata wasu su dinga fito suna haya gaga ba. Ba cewa aka yi kar a yi raddi ba, akwai raddi. Wannan duk wanda ya ce kar a yi raddi ma mahaukaci ne. To annabi ya yi mu'amala da wanda arne ya daka ce. To a wannan saƙon da nake son isar mana shine dangane da abin da na sha faɗa dangane da abin da ya shafi haɗin kan musulmi. Na faɗa cewa ita sunna ba hauka ba ce. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nufin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan ɗabi'unsa, in banda wanda ya shafi khususiyya. Khususiyya shine wasu ababe wanda su wayannan ababen Allah ya keɓance manzon Allah da su ne kawai. Kaman auren mata fiye da huɗu, Allah ya yi wa manzon Allah ya auri mata har ya auri guda 11, kamar yadda ya tabbata a Siyaru A'lamin Nubala da sauran wasu wato littattafai na sunna cewa ya halatta. Da kuma yin azumi na Wisal, shine kai azumi sama da kwana ɗaya. Wannan Allah ya keɓance manzon Allah da shi, shi kaɗansa ne. Kai haramun ne ka yi, in da ka yi ma sai dai ka ƙi shan ruwa ka kai lokacin sahur kawai. Wannan shi ma kaga wato ainihin khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ba khususiyya ta manzon Allah ba shine ake nufin ka kwafe shi komai da komai, ka koyi manzon Allah. Kaga da ka koyi manzon Allah wajen haƙuri, don annabi mai haƙuri ne. Zaka kwaikwayi manzon Allah wajen cin abinci, don akwai tsarin cin abincin manzon Allah. Zaka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen tafiya, da akwai tsarin tafiyan manzon Allah. Zaka kwaikwayi manzon Allah wajen aure, da akwai yadda annabi yayi kuma ya koyar. Zaka kwaikwayi manzon Allah wajen sallah, wajen karatun Alƙur'ani, wajen saka tufafi, wajen fuskansa akwai gemu, aswaki, tsafta, kyakkyawan mu'amala da dukkan wanda ya cancanta, da arne da musulmi, duk manzon Allah yayi mu'amala da su. Zaka kwaikwayi manzon Allah wajen dukkan waɗannan. Ka bi uwarka yanda Allah ya ce, ka bi ubanka yanda Allah ya ce, ka yi duk abin da ake buƙata, kuma ka zamanto mai takawa. Yana daga cikin sunnan manzon Allah takawa. Ka zamanto mai takawa. Annabi ya koyar da takawa, tsoron Allah, ka zama mai wannan. Sannan kuma kar ka zama wato faddan ghalidhal qalbi, dukka ka zama mai kyakkyawan hali. Annabi ya koyar wannan, shine sunna. Kuma na faɗa mana inda ake samun wannan, ana samun su ne a cikin littattafan sunna, musamman Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim da sauran dukkan littattafai, su Muwatta, su Tirmizi, su Abi Dawuda. Wannan kutubu sita ɗin nan duk sun karantar da wato sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ake ce masa sunna. Don haka duk abin da aka ce musulmi ne, haɗuwa ne na kan al'ummar musulmi, bai kamata wasu su dinga fito suna haya gaga ba. Ba cewa aka yi kar a yi raddi ba, akwai raddi. Wannan duk wanda ya ce kar a yi raddi ma mahaukaci ne. Amma dan mun haɗu mun girmama juna a matsayinmu na musulmai, yayin da ake da matsala na tsaro a cikin ƙasa, ta yadda ana son a samu kalma ɗaya da murya ɗaya na al'umman musulmi, a tsaida tashin hankali, ko a tsaida 'yan bandit, 'yan daji, ko a tsaida wato sace-sace da kashe-kashe, ko kuma wata matsala ta siyasa wanda ana son a samu muryan musulunci guda ɗaya wanda da ta jagoranta wajen yaya za a yi shugabanci a cikin ƙasarmu ko a cikin garuruwanmu. Wannan ba haramun ba ne, kamar yadda arna Kirista suka yi. Idan arna suka haɗa bakinsu akan Peter Obi, wanda shi suka ba da baki lalle a yi shi, sun haɗa kansu ta yadda suna da saɓani fiye da irin yadda muke da saɓani. Mu mun zama dabbobi kenan, kar mu haɗa kai. To lokacin da kace za ka yaƙi wannan, kai lokacin ka zama to dabba, ka zama jaki, baka san me kake ba. Ina fata mun fahimta. Ni yanzu kaga bana da wani aƙida in ban da aƙidan sunna. In ka ce ta ina nake nisabtuwa, sunna ne. Amma ya zamana ina da kyakkyawan alaƙa da wanda ya saba mu. At-ta'amul ma'al mukhalifin, mu'amala tare da waɗanda suka saba. A karanta littattafan da ilimi akan wannan, ka je kai karatu akan at-ta'amul ma'al mukhalifin.
Mu'amala tare da waɗanda suka saba. Babban sabawa shine wanda addinin ku da bambanci. La ilaha illallah ta raba ku da shi, shi bai yarda da la ilaha illallah ba, ya tsane ta, shi kafiri ne. To annabi yayi mu'amala da wanda arne, ya daka ce to a wannan ya daka ce har annabi ya rasu fa ya ci bashi a wajen Bayahudi. In annabi ya rasu bai iya biya ba da Bayahudi ya ci bashi a wajensa, to yaya da ka haramta mun mu'amala da wanda shi ya ce la ilaha illallah? Ku kwatanta wannan a kwakwalwanku mana. Yaya da ka haramta mun mu'amala da wanda ya ce la ilaha illallah? Shi ya ce la ilaha illallah. To tun da ya ce la ilaha illallah ɗan uwana ne, sai muka samu saɓani akan wasu abubuwa na furu' usul ɗinmu, Ƙur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma maganganunsa da kuma sahabbai, mun yi aƙida ɗaya, duk mun yadda da su. Kalmar mu na musuluncin ita ce duk kowa yake faɗa, sai muka sha bamban akan wasu abubuwa. Yaya da ka haramta mun mu'amala da wannan, kuma shi annabin yayi mu'amala da gaggan arna, kyakkyawan mu'amalan ma yasa suka musulunta, ba haka bane? To shi yasa mu muna tare da wannan haɗin kai ɗin. Kuma duk lokacin da aka ce za a samu musulmai sun haɗa kansu akan wani abu guda, wallahi Amerika ma ba ta so. Saboda lokacin da aka ce musulmai za su haɗa kansu, barazana ne wa arnan duniya. Kuma duk lokacin da kaga arne muna yin wani abu baya so, to akwai alherin mu a cikinta. Me ana fahimta? Akwai alheri a ciki. Ba shine zai hana dan kana kan aƙidarka in na zo ni kuma in gagara bajanawa ba. Ba shi zai hana in ka zo ka lalata addini in zo in maka raddi ba. Amma da bambanci, na gaya mana raddi ɗin akwai cin mutunci, akwai kuma raddi. Haka ne ko ba haka ba? Akwai bambanci tsakanin raddi da kuma cin mutunci. Su wasu cin mutunci suka ɗauka a matsayin raddi. Mu kuma abin da muka sani raddi shine ka faɗi abin da ba daidai ba, in zo in warware ta ta hanyar aya da kuma hadisi ba tare da na taɓa halittanka ba. Wasu su dan jahilci ma in sun tashi raddi ɗin sukan dubi halittan idanunka su ce maka ƙuru-ƙuru, ko su dubi halittanka in kai gurgu ne su ce maka gurgu, ko su dubi halittanka idan kai baƙi ne su ce maka baƙi, wanda wannan manzon Allah kuma ya hana. Domin akwai wani wanda ya ce wa Bilal ɗan baka, ya aibanta shi da halittan uwarshi. Annabi ya ce innaka mru'un fika jahiliya, kai mutum ne akwai jahiliya a tare da kai, ɗabi'a ce ta jahiliya. Ina fata mun fahimta. Ka kira mutum kuma da sunan da ba tashi ba, duk wannan yana daga cikin munanan abubuwa. Za ka samu wasu idan sun zo raddi, raddin cin mutunci suke yi. Idan ka dubi Sheikh Tahir ka ce masa ra'asul jarima, dan Allah me kake nufi? Ba cin mutunci bane? Kai ka isa ka ce wannan karantarwa kake yi? Barna kake yi. Ina ce kana son ka karantar ne kuma a fahimce ka, to wannan jumlan da ka ambace ta din kawai gabaki ɗaya ta rugurguza wa'azinka. Ba wanda zai fahimci abin da kake faɗa. Tun daga wannan wani zai kashe, ba ma zai saurari maganarka ba, saboda zagi kake yi. Ka gaya min lokacin da annabi zai yi da'awa sai da ya dubi wanda zai gyara shi. Annabi ya yi wa Abu Jahal da'awa, ya yi wa wato Musailamatul Kazzab, ya yi wa da'awa wa wannan shugaban Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, ya masa da'awa. Tashi ma yayi ya hau jaki ya ce dai je masa wa'azi inda yake. Dubi darajar annabi, wai ya tashi da kansa zai je. Kana jin kafin ya isa in ya zage shi za a karɓa wa'azin? Ko ka dubi Inyas ka ce kuru-kuru, mai kuru-kurun idanu, me kake so ka yi? Yanzu ba wa'azin ba gyaransa kake so ka yi ba, halittansa kake son ka zaga. Idan ka zagi halittansa, waye halicce shi? Ba Allah ne halicce shi ba? To yanzu kai kana zagin halittansa. To ka lura da waɗannan 'yan kwikwiyo masu lalata addini, masu gwabza fitina a cikin addini, ka lura da su, ba inda suke kaiwa illa barna. Sai ka ga mutum ya jima yana ɓaɓatu, amma wala ba za ka taɓa samun wata littafi da ya saka ta na addini yana karantar da mutane ba. Alali kwata-kwata ba za ka samu ya karantar ba, ƙawa'idi kwata-kwata ba zai karantar ba. Sai ka ji mutum bakinsa rara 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 akan hauka, amma ba za ka taɓa jin an masa tambaya ta ilimi yana warwarewa ba.
Su kuma mutane ba abin da suke buƙata, sun fi son hauka da bankaura da tatsi da taratsi. Wannan shine abin da suka fi buƙata, hauka da bankaura da taratsi shine. Amma kaga ana ce musu wato Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wannan ba ruwansu. An maida wai tauhidi shine zagi, tauhidi shine bankaura, cin mutunci shine tauhidi. Wallahi ko ba za ta zama haka ba, har abada ba za ta zama haka ba. Tauhidi shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tare da ƙa'idodinta guda bakwai. Wannan shine tauhidi, wannan shine tauhidi. In ka zagi mutum kuma kar ka ce tauhidi kake, wannan iskancinka ne, daban da wa'azi. An fahimta? Idan ka ci mutuncin wani, kar ka taɓa cewa tauhidi ne, wannan rashin kunya kake yi. In ka fara wa'azinka da zagi, ba fa tauhidi kake kafa ba, wannan fitsara kake koyarwa. Wannan ya zama dole mu tashi mu yi kira akan wannan, mu hana mutane kuma su gane. Wanda yake nufin haɗuwa da Allah ya je ya shiga aljanna, ya rabu da irin wannan hauka, ya daina saurara. Kuna sallah ba ku iya sallah ba, amma kana sauraron zagi. Kana sallah tana rikicewa, ƙabli ne ko ba'adi ne, baka san wanne ne ɗaya ba, amma ka kunna raddi. Raddi ba za ta koya maka ƙabli ba, ba za ta koya maka ba'adi ba, ba za ta koya maka addu'o'in bayan sallah ba, ba za ta koya maka addu'o'in sallah ba. Wani ma yana ruku'i bai san me ake faɗa ruku'in ba. Kana faɗi kana tashi ka mai ciwon iska, baka san komai ba, amma kana buɗe zagi kana saurara da cin mutunci, kuma ka tsaya kana jin daɗi wai kai wannan shine tauhidi. Wa ya gaya maka tauhidi ne wannan? Hauka ne da Allah. Da haka ku dinga sauraron alheri, wannan shine abin da ya kamata. Kuma duk wani musulmi dan uwanka ne musulmi, duk wani musulmi dan uwanka ne musulmi. Bambancin fahimta daban. Kuma ku gane yanda siyasar duniya ta canja. Mu kanmu ana son a raba mu, mu kakkasun shine abin da arna suke so. Mu yi faɗa da junanmu shine arna suke buƙata. Amma mu haɗe, mu mulmule, mu cure, mu tsintsiyantu guri ɗaya, wannan ba laifi ba ne. Amma in yi gaba da kai, kai kai gaba da ni, wannan ba shine ba. Ina fata muna fahimta, wannan ba shine ba ne. Har ka ji wasu suna cewa wai su wanda suka samu saɓani da su akan addini kar su zo sallan jana'izan su, kar su yi kaza, kar su yi kaza. Annabi bai yi ta'aziyya ma arna ba? Wannan jahilci ne. Ibnu Makhluf lokacin da ya mutu, Ibn al-Qayyim ya kamo hanya ya zo, waja'a yuharwilu ila Shaykh al-Islam bin Taymiyyah faqala abshir bi mauti a'da wa alad min a'da'ik. Yana ce masa, Ibn al-Qayyim da ka sani, yana murna, yana ce masa, malam, kai murna, ka ji daɗi da mutuwan mafi maƙiyinka kuma mafi musu da da'awanka, ya fi kowa gaba da kai, ya cutar da Shekul Islam bin Taimiyya. Sai kenan sai yake cewa fanaharani wa nakarani wastarja wa dhahaba wa azzahum. Nan take yi tsawa wa almajirinsa Ibn al-Qayyim, ya masa fada, ya kyamaci abin da yayi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kama hanya ya tafi wajen iyalansa, ya je musu ta'aziyya. Ka gane bambancin waɗannan mahaukata da kuma ilimi. Ya je musu ta'aziyya, bayan ya musu ta'aziyya kuma ya ce ba abin da za ku nema ku a matsayinku na iyalan wannan mamaci. Ya fa cutar da Sheikhul Islam bin Taimiyya, amma ya ce ba abin da za ku nema face sai na muku, ba ku da buƙata da da ku nema daga wajena face sai na muku. Ya kuma rarrashe su, ya gaya musu magana mai daɗi. Kaji ilimi kenan. Amma sai ka samu wani dabba yana cewa wai an mara rasuwa dan wanda kuke da saɓanin fahimta ya zo maka ta'aziyya ka kore shi, kai dan ya zo a kore shi. Ba ilimi ba ne, in dai ilimi ne a rubuce babu wannan. Me yiwuwa waɗanda kake tunanin su ƴan uwanka Ahlus sunna sai su yi addu'a Allah bai kai ka aljanna ba, shi wancan din sai addu'a Allah ya amsa masa. Arna nawa suka yi addu'a Allah ya amsa musu?
Suna da yawa. Da haka wannan zafin kai ne, hauka ce, ba kuma wai jarumta ba ce, hauka ce. Da haka muna sanar da dukkan wadda muna jan kunnen duk waɗanda suke irin wani abu, ku ji tsoron Allah ku daina. Haukan da ake a social media yayi yawa, arna suna kallon ku, kuna ta wargaza mana tsari. Duniya tana kallon ku, duk kuna wargaza mana tsari. Kayya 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 kayya, hayaniya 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 hayaniya, shikenan duk abin da zai kawo haɗin kan musulmi sai a dinga yaƙarsa. Ya kamata mu san siyasar duniya. Wannan kullum muna kira akan wannan, wallahi abin takaici ne, kullum za mu yi ta kira insha Allah. Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya fahimtar da mu. Kitabu siyam, ma'ana littafin azumi. Littafin azumi. Idan an ce as-siyam mujarradul imsak, ana nufin kawai tsantsan kamewa. Idan an ce as-sa'im shine wanda ya kame daga dukkan komai. Kamewan kuma shine magana, takaita yawan yin magana, ka kame, kalle-kalle ka kame, taɓa-taɓen hannaye ka kame. Duk wani abu in kana azumi ana son a samu nutsuwa ne, shine al-imsak, kamewa, ka nutsu, sai abin da ya zama dole ko na ibada, da wannan shine da aka yawaita yi. Amma in ba haka ba, ana buƙatan kamewanka. An fahimta? Daga ci ko sha ko kusantan iyali shine abin da ake buƙata da mutum. Saboda Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani yadda Allah ya ce fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani mai ce sauma. Kun ga sauman tace inni nadhartu lirrahmani sauma, nayi bakance da Ubangiji na cewa badan nayi azumin magana, falan ukallima al-yawma insiya, a yau bazan yi magana da kowa ba. Kisan Maryam lokacin da ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, babu uba amma ga ɗa, ita ce uwa. To sai ta kama hanya za ta tafi, Allah ya ce ta shiga cikin mutane. Sai ta ce ya Allah, in na je kuma mutane za su dinga cewa ai ina na samu wannan ɗa, ya zan yi? To sai Allah ya mata ilhama cewa duk wanda kika haɗa shi ki ce ba za ki yi magana ba, kin yi alkawari da Allah ba kance ke ba za ki yi magana da kowa ba, za ki riƙe bakinki. Inni nazartu lirrahmani mene sauma falan ukallima al-yawma insiya, a yau ni ba zan yi magana da duk wani mutum ba. To ki tsaya a haka. To kaga as-sawmu shine al-imsaku, an gane? Da haka yana daga cikin ma'anan azumi shine yawaita shuru da kankanta magana. Kuma yana da ma daga cikin tsarin mutumin kirki shine kar a samu kana yawaita surutu, dan ba a nadama a shiru, amma ana nadama a cikin furta magana. An gane? Yasa wani daga cikin magabata yake cewa ban taɓa nadama akan shiru ba, amma na yi nadama akan yin magana. Dan magana in ka furta ta baka mai da ita, sai dai ko ka tuba ko ka ji kunya ka zo kana nadama. An fahimta? Amma in ka yi shiru dama baka furta ba, to rashin furtawan kan shine alheri. Da haka yana daga cikin ma'anar azumi shine shiru da kamewa. Allah ya ba mu sa'a. A hadithi na farko a cikin babin ya ce wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara mishi yadda. Ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqaddimu ramadana, kar ku yadda ku gabaci ramadana bi saumi yaumin, da azumin yini ɗaya, wala yaumaini, ko da azumin kwana biyu, illa rajulun kana yasumu sauman, sai dai mutumin da ya kasance yake yin azumi, falyasumhu, to yayi azumin sa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. To wannan hadisi yana gwada cewa idan har azumi ta matso kusa kusa Ramadana, to ka sha ruwa. Kar a samu yau kana azumi kuma gobe da a sha ruwa.
Ai gobe da ai azumi. An ji wannan? Ko azumin kwana 2, a ce sauran kwana 2 azumi, ka fara azumi, kaga sai kuma ta zo ta zarce har ka shiga Ramadana kana yi. Annabi ya ce a'a. Kun fahimta? To don haka wannan ba a yi. An gane? Sauran kwana 2 ba azumi, sauran kwana 1 ba azumi. Sai dai wasu malamai sun kawo cewa ba laifi, ba haramun ba ne, amma makaruhi ne. Wasu kuma sun ce a'a, ba makaruhi ba ne, haram ne. Wannan saɓani na malamai, gaskiyar magana haramun ne. Sai dai ga wanda ya kasance ya ce illa rajulun kana yasumu sauman, sai dai mutumin da ya kasance dama al'adansa ne yana yin azumi, to falyasumhu, ya azumci azuminsa. Yanzu kaman ga al'ada kana yin Litinin da Alhamis, ai ko ga al'ada da sauransu dai azumin da ake yi na nafila ka saba yi, ina fata mun fahimta. To wayannan azunzuma da ka saba yin su na yau da kullun, an fahimta? Azumin muka da ka saba yin su yau da kullun, to shikenan sai ya zo daidai da irin wannan, to shikenan sai kai azuminka. Ina fata mun fahimta. Azumin ta zo ranar Alhamis, ma'ana yau Alhamis, gobe Juma'a. Me an fahimta? Dama ka saba duk Alhamis kana yi, ko kuma yau Litinin ne, to dama duk Litinin kana yin azumi, to sai ta faɗo a irin wannan, to shikenan ba laifi sai ka ci gaba da azumin ka. Dama ba wai wani matsala ba ne, ka saba yin haka. To in ka ga da ka yi, to sai ka ci gaba da yi wannan, an maka afuwa. Ina fata mun fahimta. Amma haka kawai sauran kwana 2 azumi ko sauran kwana 1 azumi, yau jajibere kawai ka tsiri azumi, Annabi ya ce kar kana azumi a samu ta zo maka irin wannan sauran kwana 2 ka sha ruwa. An gane? Yawwa, to shine abin da ake nufi da wannan hadisi. Kuma nisantan hakan shine abin da yafi, kar ka ɗauke shi a matsayin makaruhi, ka haramta wa kankan, shine abin da gaskiya yafi, tunda Annabi ya hana. Wa an Ammar bin Yasir radiyallahu anhuma qala man sama al-yawma alladhi yashakku fihi faqad asa Abal Qasim. ذكره البخاري تعليقا ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. وعن عمار بن ياسر، أنكر بدك عمار بن ياسر رضي الله عنهما، الله إكارة مسيدة، قال يتي من صام اليوم الذي يشك فيه، wanda ya azumci ranan da ake shakka a cikin shi, faqad asa Abal Qasimi, haƙiƙa ya saba wa baban Alƙasim sallallahu alaihi wasallam. To kun ga a nan cewa wanda ya azumci ranan da ake shakka fihi a cikin shi, to ranan da ake shakka a cikinsa wace ce ranan? Waye ya sani? Eh? Wace ce ranan shakka?
Kamar ganin wata, ana shakkan ganin wata.
Eh?
Ana tsammani ba a gani ba.
Eh.
29 haka misali. Ana tsammanin ganin wata 29 ga Sha'aban.
Eh.
Ko kuma
Shine ranan da ake tunanin da yadda malancin da ya faɗa da kuma yadda baban ya faɗa duk ɗaya ne. Shine ranan da ake tunanin yau watan ma'ana yau Sha'ban, kun fahimta? Sha'ban 30 ne ko kuma yau 1 ne ga wata, sakamakon sama hadiri ya tsare. An fahimta? Yawwa, sakamakon wannan hadiri ya riga ya tsare sama. Mewa kun fahimta? Yawwa, idan har an sha makance muku sama, to shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shikenan sai ku cika, babu hali a ce za ku abin da me yake da suna ku sha ruwa, wannan haramun ne. Ina fata mun fahimta. Yawwa, to akwai abin da ba a fahimta ba?
Wannan shine. To idan an wayi gari kaga ana da husuma akan ganin wata, shin wai wannan watan 1 ne ga watan Ramadana ko kuma 30 ne ga watan baya na Sha'ban? To kaga ba a samu tabbas ba. To tunda ba a samu tabbas ba, babu me yake da suna, babu yaƙini, to haramun ne a yi wannan azumin. Me yawa an fahimta? Haramun ne wannan azumin, ba za a yi shi ba. To amma da aka ga wasu su suna yi, haramun ne. Duk da cewa an samu saɓani na malamai, amma ba ruwanmu da wani maganan dogon magana. Wanda ake jingina mishi ma wato wajabcin bari din shine Imamu Ahmad bin Hanbal. To amma Sheikhul Islam bin Taimiyya ya ce gaskiyar abin da aka samu daga nassin maganarsa ba a yi. Kun gane? Yawwa, ba a yi. Dan wasu malamai suna ganin cewa Imam Ahmad ai an samu magana daga wajensa cewa kawai indi an cika 30 na wancan ba wani jira da sai a kama azumi. To gaskiyar magana babu azumi. An gane? Yawwa, ba da tsaya ana jiran wai cewa a'a da a yi azumi ko babu wannan azumin kawai, domin haramun ne. Ammar bin Yasir shine ya rawaito na hadisi. Ina kyautata tsammanin hadisin asalinsa akwai wani mutum wanda ya je ya ziyarce shi, ko Ammar bin Yasir ne ya je wajensa. Ammar bin Yasir ne ya je wajen mutumin. A mutumin ne ya je wajen Ammar bin Yasir, sai ya kawo masa abinci nama, sai ya ce a'a ba dan ci ba. Ai sai ce ma'ana ba ya ce ba dan ci ba. Sai ya ce me yasa? Ya ce ai ina azumi. Sai ya ce me yasa kake azumi? Baka ga ba a da tabbacin yau Ramadana ba ne? Shin Sha'aban ne 30 ko kuma Ramadana ne 1 ga watan Ramadana? Ba wanda ya sai ce maka tabbas ne. Ya ce eh. Sai ya ce to yanzu tunda babu tabbas a cikin shi, an gane, haramun ne wanda ya azumci wannan. Sai kawo na hadisin ya saba wa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, sai ya karanta masa hadisin. An gane? Annabi ya ce wanda ya azumi a ranan kokwanto, ranan shakka, to ya saba wa baban Alqasim. Baban Alqasim shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Mas'ala na gaba, wa ya halatta ni ina da ɗa Alqasim a dinga kira na Abul Qasim? Eh, bai halatta ba. Kun gane kuwa? To alkunyan nan shine wasu malamai suka ce haramun ne in kana da ɗa Alƙasim a dinga ce maka Abul Qasim. Ina fata mun fahimta. Wasu kuma suka ce ya halatta. Saɓani ne na malamai. An gane? Attakanni bi Abil Qasim suka ce la yajuzu illa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Yawwa. Wasu kuma ajazu zalika, suka ce ya halatta. Ina fata ana ganewa. Masha Allah. Wa alaikum salam.
Malam, wane ne ranar kokonto ne, wane ne ranar wanda ba na kokonto?
A ranan kokwanto da kuma ranan da ba na kokwanto ba. Ai ranan kokwanto shine wannan dai ka fahimta. Ba daga Sha'ban sai mene? Sai Ramadan. To baka da tabbas yau 30 ne na Sha'ban ko kuma 1 ne ga watan Ramadana.
Misali, abin da nake nufi, in Sha'aban ya kare fa, wata ba kwana 30 ba ne. Eh, manzala a sharu haka za wa haka za.
Eh.
Ko yayi bai cika
Eh, ko 30 da ko 30 ba ɗaya ko kuma 30.
29. Kaga already in ya cika Sha'aban ya cika 30. Kaga washe gari ba shi
Eh, da yi azumi. To ai Alhaji, abin da mu muke magana shine da bambanci. Wannan ana kokonto ba tabbacin 30 ne ko 1 ga wata ne. Babu tabbas. Kaga shakka ne. Yaƙini kuma daban shine wanda muka dinga samu. Yanzu ba muna tafi da kwanakinmu ba, ƙirgenmu tare da sarkin musulmi, ai akwai kwamiti da suke tafiya da ƙirgen. Ana sakewa kullum kana gani ai.
Ko yau kwanan wata kaza, yau kwanan wata kaza, kuma har a zo a ce to yanzu an ba da dama a duba wata, to watan nan an duba an ganta ranar 29 ko kuma an ganta ranar 30, ko to yanzu ana tafe da kirgin. Kaga da ai abin bisa ga yaƙini, an san yau 1 ga wata ne, kuma wancan kwanan 30 ba ɗaya ne ko kuma 30 daidai ne, ba yaƙini ba ne wannan? To ana maganan babu yaƙinin, ba a san wanne ba ne. To kaga da bambanci. Kuma ai in ka lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da' ma yaribuka ila ma la, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga abin da mene? Yawwa, kun ga da bambanci ai ko? Yawwa, to shine. An gane?
Ƙarin bayani shi ne wannan.
Eh.
Shi ne akwai wanda kawai idan ana ganin wata ya yi kamar Sha'aban yana 29. Su sakamakon ba su bin umarnin shugaba. Sai su yi kidaro da kansu ko sai su tashi da azumi banza.
Eh.
Kuma su kamar misali 'yan Shi'a.
Eh.
Wannan shi aka ce azumi baka da azumi kai wannan azumi.
Ai ba ma 'yan Shi'a ba. Akwai ya misali ba?
Sai sanu kenan.
Eh, wai an ka lura ma akan ganin wata, akwai wasu waɗanda su ba za su ɗauki azumi ba. Ko? Akwai wasu waɗanda su ba za su ɗauki azumi ba sai sun ga wata da idanunsu. Sai sun ga ƙiri da ƙiri. Da kwanan nan akwai wani ƙauye da muka je, da ni da Malam Rufa'i. To ƙauyen da muka je ɗin, mas'alan da suke fama da shi kenan. To sai muka musu tambaya ko suna da hujja, ƙarshe dai ba hujja. Babu. Sai na ce to ganin watan nan dai tana cikin Alƙur'ani ne. To ku zo mu duba ayan. Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu. Wanda ya nace me shahida? Ka duba ka gani. Shahida, wanda ya shaida. Daban da kalman da Allah ya ce faman ra'a minkum shahara. Idan an ce faman ra'a minkum shahara, to kana da hujja, wanda ya ga wata a cikin ku. To inda an yi amfani da wannan faman ra'a, to ganin kenan ka gani. To ni ban gani ba, kai ka gani, ka je kai azumin ka. Ni he na gani, to wannan kan. Amma sai Allah ya amfani da mene? Faman shahida. To ai ma'ananta ma an ka duba a aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shi bai taba ganin wata ba sai so ɗaya. Duk gaya masa ake yi. Duk iya rayuwar manzo Allah sau ɗaya ga wata. Sai dai a zo a ce masa an ga wata, annabi ce to shikenan. In bai san ka ba ya maka interview, in ya gano kai musulmi ne, shikenan kai kalmar shahada, sai manzo Allah ya ce to Bilal sanar ayi azumi gobe. An gane? Shikenan. In ƙarya yake yi fa alaihi kadhibu, in gaskiya yake yi yusibukum asabtum, ko? Shikenan iyakaci. Yanzu in sarkin musulmi ya ce ya ga wata, in ƙarya yake yi ba ruwanmu mu, Allah ba zai tambaye mu ba, sai dai Allah ya tambayi wa sarkin musulmi. Duk lodin al'umma musulmi. Kuma abin da mutane suka jahilta shine shi fa sarkin musulmin nan da ka gani yana da muƙarrabansa ga dukkan ƙungiyoyin nan, wakilanka suna wajen. Kai ɗan Tijjaniya ne, akwai su. Kai ɗan Izala ne na Jos, akwai. Ɗan Izala ne na Kaduna, akwai. Ɗan Ƙadiriya ne, akwai. Ɗan kowaye akwai. Salafiya ne kai, akwai. Wanda mu ba ma ƙungiyar mu fiyo musulmai ne, akwai su. Ko ba haka ba ne? Duk ba akwai ba? To shi kenan iyakacinta. In sun je kuma ba son zuciya, zama suke yi. Akwai waɗanda kuma geographers, masu ilimin sararin samaniya, wanda za su duba da na'ura ko da dukkan ilimin da suke da shi, wanda kai jahili ne, su kuma masu ilimi ne, kuma sai an yadda da kai tukunna a saka a kwamiti ɗin cewa kana da ilimin abu. Musulmai masu tsoron Allah da kuma malamai da suka yi karatu akan abu za su duba, in an duba kuma kowa ya zo da ba'asinsa, a zo a tattauna, a kawo ilimi a tattauna kafin a saba da a fidda natija. Shi dai laifin kawai sarkin musulmi ta bakin shi ake ji shi kaɗai. Yayin da suka haɗa natija su ce to ranka daɗe a sanar, tukunna ya sanar. Zagin sai shi ya ɗauka tun da shi ya sanar. Asali da ya kamata su ne da su faɗa. To an hahaɗa sai a samu murya ɗaya shine dai sanar, shi kuma ba dai sanar ba sai sun ba shi umarni.
To kai kuma kana nan da jahilcinka, kai sarkin musulmi kake zagi, ai kaza sarkin musulmi ba tashi bace. Bil asali ma bayi da ilimin da su suke da shi din. Yana jiran waɗannan ɗin kwamiti ɗin su haɗu har da shi a fidda natija guda ɗaya, shikenan sai ya sanar. Maganansa in ka ji ba nasa ba ne, maganganu ne na malamai da yawa. Me an fahimta? Masu ilimi na ɓangarori da yawa su suka haɗu suka fidda natija suka ce to a sanar. To amma ka ji mutum ya yi kan sarkin musulmi da zagi, ai jahilci ne. An gane? Gaya wa manzo Allah ake an gani, shi ma ya sanar. In wanda ya faɗa gaskiya yake yi, shikenan, abin da ake fata kenan. In wanda ya faɗa ƙarya yake yi, tana kansa, ba ruwanka. Daidai ne da mutumin da kaga ya zo da ya ja ka sallah, ba a sa ka dole ka ce cire wandonka mu duba duwawunka ko akwai kashi ba, ka yi tsarki ko ba ka yi tsarki ba, ko ba haka ba ne? Ba a tilasta maka cewa lalle ka tabbatar liman ya yi Allah ko bai Allah ba, daga gida ya fito. Haka ne? Ba a tilasta maka ba. Ko an tilasta maka wannan binciken? Ba a tilasta maka ba. Kuma kai in ki ya zo ya ce Allahu akbar dai yi sallah, ba abin da kake ji sai dai face sallan ka ta yi daidai. Yanzu in ya je ya yi ɗaharan kashi ohonsa, na janaba ohonsa, na fitsari, mazi, wadi duk najasa ne ohonsa. Ba haka ba ne? Ya yi alola ohonsa, bai yi alola ba ohonsa. Kai yanzu kana bin sa. Asali kuma dama sallah babu ita in babu na liman. To yanzu ba a tilasta maka bincike ba, abin da ya bayyana maka shi za ka yi aiki da shi. Haka ne? Yanzu in ka yadda da wannan, ka ƙi yadda da wancan, ka ƙi shiga ta ƙofa, ka shiga ta ina? Ta windo. Ina fata mun fahimta. Idan ka ce ba da ka yi aiki da maganar sarkin musulmi ba a matsayin sa na shugaba, to yanzu kaga ka kallafa wa kanka wuya, sai ka dawo kuma duk limamin da ya ce zai ja ka sallah, sai ka ce to in he na bi ka gidanku na ga kayi alola, ko ka fito nan ka zo kai Allah, ko kuma ka kwaye duwawunka ka yi kashi ko ka yi fitsari a idanunmu ka ɗaure mu gani. Ko in ya zo dai ja sallah ka ce ba mu san yaushe ka yi alola ba, ba mu yadda ba, ba mu san, ba mu yadda ba, he ka yi alola sai ka sake wannan binciken, he ka kawo ta nan. In kuma ka ki wancan ka zo kai wannan, to ka tabbata kana jahilci ne. An gane wannan bayanin? Kuma duk wanda zaka ji yana cewa shi ba zai azumi ba sai ya ga wata, ba malami ba ne, ɗan sai da muruci ne, irin 'yan cirani 'yan ƙauyen nan masu bobo a baki, wanda in sun zo cikin birni ba abin da suka sani he shirme. Kuma ka je ka bincika shi har gidan shi, ba za ka je ka samu wata littafi da yake da ita ta mai da shi malami ba. Ya gama kenan, sai dai kawo maka risala ko ƙawa'idi ko ahalari, sai sai da rake, sai sai da gwaiba, sai sai da kuma kankana, sai sai da gauta da yalo. Shi kenan abin da iya a birni. Malamin ƙauye jahilin birni ya fi shi. Ba haka ba ne? To su suke ruɗe addinin. Ba daga ƙauye ne da ka je ka ji an ce wani jahili wai shine malami, sai zo ya ce maka wai sallah bata wajaba akan ka ba, azumi bata wajaba akan ka ba, sai kai aure. In kai auren ma sai iyayenka sun baka ciyarwa. Ka san da ka yin aure tukunna sai ka zauna da matanka, sai ka ta ciyar da kai na shekara 2 ko shekara 3 ko shekara 1. To ran da aka zo aka ɗauki ƙwarya aka baka aka ce to yanzu ka ci gaba da ciyarwa, sai a ce to ranan ne fa wai ibada ya wajaba a kanka. Shine lokacin da balaganka. Duk a ƙauye ake, ko malaman ƙauyen suke yin wannan abu. To irin waɗannan malaman ƙauyen su ne za su shigo cikin birni su zo suna ba da fatawa. Man ce sarkin musulmi ya gani ce kar ku yi sai kun gani cut da cut. Duk jahilci ne. To makaho ya dai? Makaho wai ya dai? Yanzu in makaho ya zo ya dai? In kai kace kai ka gani makaho ɗauka, ka ƙi shiga ta ƙofa, ka shiga ta windo. Wasu ma da ka ji suna cewa kai wannan irin in an yi azumi da kwana ɗaya biyu sai wata ta fito, ai takan fito raɗa-raɗa. Da ana ta neman ta kowa bai gani ba ko sai kaɗan daga ciki sai ka sun ce kai watan nan ai daga ganin ta ba kama wani ranan kaza ba ne. Ba haka ba ne? To jahili, hadisin Muslim manzo Allah ya faɗa ba a gane wata yaya yake da ƙwallonsa, yanda Allah ya so yakan halicce shi ya fito.
Sun ce jiya da asuba ba mun ga watan ba.
Ko jiya da asuba mun ga watan. Ba a ganewa. Kuma.
Kuma ganin wata baiwa ne, Allah yana iya nuna ma wani ya hana wani. Dan akwai time ɗin da aka zauna ana ta ganin wata, wallahi ka san Allah, wasu tsiraru su suka gani. Sai a riƙe hannun mutum a ce masa gindin bishiyar nan liƙacen, sai ya kalli gindin bishiyar dabino, sai a ce to kalli ƙasa kaɗan, sai ya ce wallahi ban gani ba. Wani ya zo kuma dai gani. Na Allah ne abu, an gane? Na Allah ne. Ganin wani, ƙarfin wani daban da wani. Kuma shi idanu ganinsa ai kashi biyu ne: akwai concaveless, akwai convex. Akwai gani daga nesa, wani ya fi ƙarfin gani, a kusa ba dai gani ba, wani kuma sai a kusa ya fi gani. Akwai wanda ko waya ne sai kaga sai ya yi haka tukunna ya gani, akwai wanda kuma sai ya yi haka ne kafin ya gani. Kowa da irin idansa. To kai wanda sai an matso da abu a gani ne, kuma ka ce wai kai baka ga wata ba, kai wa kanka adalci? Ai ba haka Allah ya halicci idanunka ba. An gane? Wani daga nesa yake gani, in abu ta yi nesa ba zai gani ba. To kai wanda in ta yi nesa ko a hannunka a waya sai ta yi nesa, in ta yi nesa baka gani. To yanzu kuma ka zo kana ce baka ga wata ba, kuma ba za ka yi azumi ba, kai kanka adalci? Na gaya muku jahilai ne wanda suke irin wannan abun, wanda ba su san komai ba, ba ilimin addinin, ba ilimin bokon. Shi ba da bambanci da akuyan gidan shi da take kiwo, ya ci ya ƙoshi, ya je ya kwanta, ya yi kashinsa, ya fitsarinsa, ya tusansa, ya tashi kuma ya zo ya dunguran kuliyarsa, ya ce assalamu alaikum, ya yi sallah. Bai san komai ba, kabli da ba'adin ma bai sani ba. Sai zo su yi ta ruɗa addini, su ce su matansu ba za ta yi azumi ba, ƴaƴansu ma ba za su yi azumi ba, su ma ba za su yi azumi ba, sai sun ga wata ta fito mandaleliya. Wannan jahilci ne. Ran da mutum ya mutu akan irin wannan, muna jin tausayinsa. Allah ya sauƙaƙa. Kuma ni abun mamaki, in ƙara tambaya, da Allah, ɗan Kala Ƙato da wani wata yake yin azumi? Ya aka yi ɗan Kala Ƙato yake gane cewa wannan watan Ramadana ne? Kuma ɗan Kala Ƙato, a ina ne ka gano cewa wata kwana 30 take yi? Ƙur'ani dai bai faɗa ba. Ba haka ba ne? To, wa ya gaya maka? Kuma ya aka yi ka san wannan watan wannan ita ce Ramadana? Ya aka yi ka gano cewa wannan watan ita ce watan aikin hajji? Ya aka yi ka gano cewa wannan watan shine Muharram? In ka ce ka gano ne ta hanyar iyaye da kakannu, jahili arni, ka koma hadisi. Ai hadisi shine na ji daga wane, wane na ji daga wane, wane na ji daga wane. Kai Qur'anin su kutum, ya aka yi kasancewa ita ce wannan? Dan ka tashi ka ga littattafai da yawa ko tun kafin uwarka ta zo duniya aka yi Buhari, aka yi Muslim. Ubanka da kakanka tun kafin su zo aka yi Bukhari, aka yi Muslim. To ga wannan kuma Qur'ani, duk suna tare ga baki ɗaya. Ya aka yi ka bambance ka ce wannan shine Qur'ani, wannan shine Muslim? Wa ya sanar da kai wannan din shine? In ka ce a'a, na gani ne daga ubana, ubana daga kakana, kakana daga ubansa, uban kakana daga kakansa, uban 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 uwarka, uwarka, ubanka, ubanka. Ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne? To in ka yarda da wannan, ai hadisi ne. Ba shine hadisin ba? Ko akwai wani abu bayan wannan? Shi din ne, shi din ne, shine hadisin. Hadisin ma yanzu an kawo shi, waye rawaito wannan? Wane daga wa, daga wane, daga wane, daga wane, har kan manzon Allah. Kai ma yanzu ganin watan nan da ka gano ta, ai wannan ita ce Ramadana, daga ubanka ne, ubanka daga ubanka, ubanka da ubanka, daga ubanka, daga ubanka, har kan can din ka je ka samo ta. Ta hadisi ne. Ka musulunta wawa, kai kalmar shahada, ka musulunta. Allah ya shiryar da su. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. ولمسلم: فإن أغمي عليكم فاقدروا له 30. وللبخاري: Fa akmilu al-iddata 30. Wa lahu fi hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu: fa akmilu iddata Sha'bana 30. Haka ne. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Umar, babansa sahabi, shi ma sahabi. Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar wata rana yana tafiya a garin Madina. Wannan ina son gwada muku darajan iyaye ne. Ɗazu nake gaya wa mata, ina musu nasiha, na ce musu kuna ganin uwarkun nan, kuna ganin ubankun nan, kuna wasa da su. Na ce in kuka yi wasa kawai da sa'an ubanku a waje, ko wanda yake sa'an ƙanin ubanku a waje, ba za ku taɓa ganin alkhairi ba. Na ce duk wannan auren da kuke kallo, kuke ta yi, kuke ta shan wuya, ku auri wani miji ya dinga zuba muku uban duka, haika ce Allah ne aiko shi, ko ya zo barki da yunwa, ko ya dinga sake ki, ki dinga gagara jin daɗin rayuwarki. Ƙawarki kuma tana zaune lafiya kalau a gidan mijinta, ka ganta a titi ya riƙo hannunta suna tafiya suna jin daɗi. Ta bi uwarta ne, ta bi ubanta. Ke kuma uwarki ko ubanki sun ce ga wanda ya cancanta dai riƙe mana ke da amana, kinki kin ce wannan tun da ya zo I love you yake ce mun, wane ne ni kafino ɗin rayuwata, ya ke Panadol ɗin kayi na lokacin da nake ciwo ban ganki ba. Duk ya miki wannan iya shege ɗin, ya kai Flagyl ɗina lokacin, ya ke Flagyl ɗina lokacin da na ɓarke da gudawa, waye, duk irin waɗannan maganganun iskanci ake ga muku ku ruɗe. Uban ke ce miki ba haka ba, ran da kika aure shi to sai Allah ya saka mu uwarki, ya saka mu ubanki. Wanda uwarki ta ce ki aura, wanda ubanki ya ce ki aura, na rantse da Allah in kika aure shi kika yi don Allah sai kun zauna lafiya. Ba haka ba ne? Idan kika ce ba kya son wannan, kina son wancan ne, sakamakon shi yana da 'yar moto, yana da 'yar wani abin da za a je a samu, bari a yi auren, ke ki zamanto masa ƙarfan ƙafa, ki zamanto masa mai faran sawu, da ya aure ki sai talauce. Allah ne ya saka mu ubanki da uwarki da kika bata musu rai. Ku gane wannan, kin je ki ci sai Allah ya hana, shi ma ba zai ji daɗi ba sai ya sake ki, ko kuma ku je ku nemi iyayen su ku tuba a wajensu, domin ku gane darajan iyaye. Ba ku fahimta ba ku? Kun san da cewa suna ta shan wuya sakamakon taɓa manya ne? Duk wanda ya taɓa manya Allah zai rufe masa hanyar alherinsa. Duk wanda ya bi manya Allah zai taimaka wa rayuwarsa. Ina fata kowaye in kana son sunna wannan shine. Wani zai tsaya yana cika bakinsa a social media wai shi malami ra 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 ra, wai shi Ahlus sunna, dan banza, bai da alaka mai kyau tsakaninsa da ubansa ko da uwarsa ko da manyan mutane. Sunnan ma kanta tana daga wannan. Ka girmama manya ko da arna ne. Ba haka ba ne? Ka girmama manya ko da manya ko da arna ne. Ka girmama manya yana daga cikin sunnan manzon Allah. Abdullahi dan Umar da nake baku kissan wata rana a hanyar garin Madina. A hanyar garin Madina ya ga wani mutum ya shigo garin Madina, yes, ko garin Makka ne, da ya shigo sai kawai da ɗan rawaninsa da alkyabbansa, sai akwai wata 'yar jaki da yake hawa ya ɗan fita yawo haka a cikin gari, tunda ita jaki ƙarama ce da aka dinga yawo da ita dab da ƙasa take. To yana cikin tafiya sai kawai aka ga ya ga wani mutum, sai ya ruga a guje je bi wannan mutumin, ya rungume shi ya sumbance shi, sai ya cire rawaninsa ya saka masa, ya cire alkyabban ya bashi, duk abubuwan sai ɗiba ya bashi. Aka ce me yasa ka bashi haka? Ɗan ƙauye ne wannan fa, ai ko kaɗan ka bashi zai ta jima yana godiya. Ka duba inda ka ruɗa shi da kyauta ya rasa inda zai sa kansa. Abdullahi ɗan Umar sai ya ce a ku tsaya, wannan yana daga cikin biyayya wa iyaye. Ubansa Umar ya jima da mutuwa, ya ce na yi haka ne don in sadar da zumunci ma abokin, ya ce ba shi ba, ya ce babana ya mutu, baban wannan ya mutu, to shi ya ci albarkacin babansa ne, baban wannan da na masa kyautan masoyin babana ne. Waɗan aka yi fa. To ya kake ji in uban yana raye? Sil ya ce manzo Allah ya faɗa sil wudda a baka. Yana daga cikin biyayya wa iyaye bayan sun mutu, sadar da zumunci wa masoyan uba. To kai yanzu wulaƙanta su kake, uban ma wulaƙanta shi kake, uwarka wulaƙanta ta kake yi.
Sa'an ubanka, kai ka san yayi sa'a da ubanka ko kanin ubanka, kada wulakanta shi, baka girmanta shi, baka kyakkyawan mu'amala da shi. Wannan ba shine sunna ba. Ina fata an gane. To Allah ya ba mu sa'a. To Abdullahi dan Umar, na'am, Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza ra'aytumuhu, idan kun ganshi wata kenan, jinjirin wata, fasumu, to ku yi azumi. In kun duba kun gani, to ku yi azumi. Wa idza ra'aytumuhu fa'tiru, idan kuma kun ga watan ma again, to ku sha ruwa, ma'ana watan ajiyewa na sallah. Fa in ghumma alaikum, idan an sha makance muku sama saboda hadiri ko gajimare ko dai wani abu, samarin samaniya ta canja ko da wani dalili dai, to faqdiru lahu, sai ku cikkata masa, ma'ana ya kai gwargwadon cikon 30. An gane? Ko azumi a yi ta 30, ko watan Sha'ban a cika ta 30. An fahimta? Yanzu muna Sha'ban 29, sai mu duba. Idan muka duba ba mu ga wata ba, sai mu cikkata gwargwadon 30, washe gari kuma sai mu ɗauka. An gane? Haka idan mun ɗauki azumi Shawwal kenan, watan da za mu shiga, mun yi azumi 29, to sai mu duba wata. In mun gani gobe shikenan, sai mu sha ruwa. Idan kuma ba mu gani ba, sai mu yi azumi guda nawa? 30. Yan gane? Shine abin da yake nufi. Muttafaqun alaihi. Wa li Muslimin, a ruwayan Muslim, fa in ughmiya alaikum, idan har an riga an sha makance muku sama, fa aka menene, fa faqdiru ko lahu 30, ku cikkata shi kwatankwacin wato guda 30, sai a cika daidai da wancan kenan. Walil Bukhari, a ruwayan Bukhari, fa akmilul iddata 30, ku cikkata adadin kirge kwatankwacin 30, ko dai ko Sha'ban ko kuma na Ramadana din duka. An gane? Ko duk wani wata ma hukuncin kenan. Kasar rikici ya fi barkewa a lokacin ibadanmu, shedan sai ya shiga. Amma duk ba ma rikici akan Muharram, ba ma rikici akan sauran dukkan watannin, amma muna rikici akan waɗanda muke bauta a kansa ne, saboda shedan yana wajen da ake bautan Allah. Allah ya tsare mu. Walahu fi hadithi Abi Huraira, daga gare shi a cikin hadithin Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara ma Abi Huraira yarda da kuma daraja. Abi Huraira yake cewa fa akmilu iddata Sha'ban 30, ku cikkata adadin kirgen Sha'ban ya kai 30. An fahimta? Manzo Allah haka ya faɗa. In an samu sama ta ba da matsala ba a iya gani ba, to haka da a cika. To in Allah ya so ya yarda, sai wani sati sai mu tashi hadisin gaba. Malam Cindo, baba ku sa mana alama. Eh? O gobe Alhamis. Sai gobe in Allah kai mu sai mu daura a inda muka tsaya. Ina fatan kuma saƙon da muka isar Allah ya sa ta yi amfani. Wayanda muke son su ji tsoron Allah su gyara, Allah ya sa musu tsoron Allah su tashi akan gyaran, Allah ya gyara mana gabaki ɗaya. Ababen da suke muke gani a social media suke ba mu takaici, suke ba mu haushi, suna nan da yawa. Wa alaikum salam. Aiwa ɗanka dai, tafaddal.
Malam, tambaya ne akan ilhama.
Akan
Ilhama da Allah yake yi ma salihan bayi.
Ilham da Allah yake
Ina so mu bayani.
Wahayi na ilham.
Ina so a bambance min shi ilham inda risala wanda Allah yake ma annabawa.
To yace me bambanci tsakanin ilham, wahayi na ilham, da kuma wahayi na annabawa na risala da ake turo annabawa da shi? Menene bambanci? To bambancin su, kun san akwai wahayi na bacci ko? Allah yakan yi wa salihan bayi ma. An gane? Allah yakan yi wa salihan bayi cikin bacci, sai Allah ya gwada maka abun, ka tashi kuma sai gani. Na gaskiya kenan. Domin shi mafarki ya kasu kashi uku. Akwai mafarki na abun da ka kwanta da shi, ka damu da shi, in ka kwanta sai ka gani. Akwai na biyu, mafarkin shedanu wanda za su zo su kawo maka wani abu A mafarki shine wanda zaka ga mafarkin wasu abubuwa dai na fasikanci, aljanni sai ya je wa mace, duka akan samu wannan ko su je wa namiji. Yawa, akwai irin wannan mafarkin aljannu na shedannu. Akwai kuma mafarki na gaskiya wanda take daga Allah, wanda Allah yakan gwada maka abu na gaskiya kuma ka gani. Akwai wannan aiko? To shi ma ana samun sa wannan wahayin, kuma Allah yakan yi wa annabawa, kuma farkon wahayin da aka fara yi wa manzo sallam a mafarki ne. Akwai wahayi na ilhama. Ilhama ana yi ne wa bayin Allah, har dabba ma Allah yakan yi masa. Duk Qur'ani ya zo da shi. Allah yakan yi kuma wahayi na risala wa annabawa, shi kuma da bambanci da wannan. Shi Allah gada gane akan yi wahayin ta hanyar saƙon da gaske ne, tabbas haka take. An gane, na murya sosai. Shi kuma ilham shine za a cusa maka, a kimtsa maka wani abu ne a jikinka kuma ka aikata shi. Ka ji kuma lalle abun lalle he kayi haka ɗin. Shine kamar ƙudan zuma, wa auha rabbuka ila nahli. Kaga wannan wahayi ne na ilhama. Allah ya kimtsa wahayinsa, ma'ana ya kimtsa son wa ƙudan zuma. An ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun. Thumma kuli min kulli ath-thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifan alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas. An gane? To kaga wannan wahayin da Allah ya yi wa ƙudan zuma ai ilhama ne. Ko cewa ki zauna a wurare kaza, jikin bishiya, kan dutse, kuma Allah ya ce ki ci dukkan kowane tsiri. Yasa duk kudan zuma kowane tsiri tana ci. An fahimta? Kowane kudan, kowane tsiri tana ci. Shi yasa ake samun magani a jikin zuma sakamakon ciye-ciyen da take yi. Kuma zuman da take ta wajen ƙauye da wanda take rayuwa a daji, in ta yi kashi to nata ya fi amfani akan wadda take birni ta samu waje take ci, ba ta samu abubuwan da take ci sosai ba. Domin cikin birni ai babu bishiyoyin, ba abin da ta ci ko? To amma a can ta samu. Ko da dabba ne, idan ka samu saniyan da take kiwo a jeji, to nan ma nononta ya fi dukkan nono amfani. Ina fata mun fahimta. Nononta ya fi dukkan nono mene amfani. Ƙarƙashin wannan, duk da ba wannan muke ba, tunda na zo kan wannan maganan, ai muna magana akan magunguna ne. Duk wanda asiri ta dame shi, ya je ya samu ganyen tumfafiya guda uku, ya samu nono ko dai madara, ya haɗa ya tafasa. Kafin nan ya samu wato gishiri da ruwan zafi ya wanke, sai ya haɗa shi a cikin tukunya ya tafasa shi, ya ɗauka ya sha. In ya sha, ya yi haƙuri dai ya yin amai ko kashi, ka yi ta yi, in Allah da asiri zai mutu a jikinka. An fahimta? Eh. An fahimci wannan? To, sannan bugu da ƙari, akwai wahayi da Allah ya wa uwar Annabi Musa. Inna radu, an gane, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi, ko fa idza khifti alayhi me fa alqihi fil yammi wa la takhafi. Yawa, to kaga anan wahayin nan ai ba annabi ne ita ba, kimtsa mata Allah ya a jikinta, aka ba ta zaɓai guda biyu. To wahayi ne na ilhama. Wannan suna nan misalsalai da yawa wanda aka samu da na hadisai da kuma na cikin ayoyin Alkur'ani da kuma na adab. Akwai wanda yake da mata, ina irin wai kai ka yarda da abokinka, eh, come to my house, ko da ni ma bana nan, kawai zo gidana, zo ku ta hira da matana, da Allah ni ina babaldu dan iya shigowa irin ƙarfe 12 daren nan, da Allah ita kaɗai ne, je ka taya ta hira. Kaga jaki mara kishi ko? Ko kuma ma kuna nan ɗin ka ce zo mu je gidana mu ci abinci, ke kuma ki ci ado saboda dan zo da baki ki burge su. Ka jijjaki wai ta burge su, ai kai aka ce ta burge ko? In ta burge su sai me kuma? Kai ma ka san sauran ai. To kai dai mutane yan boko ne, jahilci. Wani ko ba dan boko bane, haka kawai NCE ne, he yau shi dan boko ne, ko turanci bai ji. Wani kuma kawai wawa ne mara kishi. To irin wannan ne fa sai matarsa wannan ɗin ya neme ta, har sai da suka samu daidaita akan fasikanci. Ran nan kuma zai yi tafiya, sai kama hanya ya tashi zai tafiya, Ya hau abin hawansa, dokinsa, yana cikin tafiya, a adab ne. Sai kawai ya ji jikinsa tana ce masa dawo gida. Sai ya ji ba zai iya dawowa ba. Sai kuma in ya kama hanya sai zuciyarsa tana ce masa dawo gida. Allah sai ya kimtsa masa sai dai ya dawo, saboda akwai abin da ya faru ne. Yana dawowa kawai ya ce to shi bari ya dawo din, dole ya dawo din. Ya kamo hanya ya dawo. Da ya kamo hanya ya dawo, sai ya zo ya samu gidansa a buɗe a kulle. Da ya kwankwasa, ya kwankwasa, ya kwankwasa, sai ya ji karansa na gurnani, yana haushi, yana haniniya. Sai ya ce to ba lafiya ba. Shine sai ya kama kofan sai ya karya, sai karen yana shinshina shi, ya ja shi har cikin yana masa jagora har cikin ɗakin. Sai je ya samu ga abokin shi ga matarsa a halin zina, karen ya kashe shi, ya kashe matan. Kaga abin da ya dawo kenan, Allah ne kimtsa masa ya dawo gidan ai. Shi ma ilhama ne. An gane ko? Wannan ilhama ne. To don haka wannan shine bambanci. An gane? Shi wancan ilhama ne, wannan kuma saƙo ne na annabawa da Allah yake musu wahayi. Allah yakan turo mala'ika a siffansa ya zo yi wahayi. Annabi ya ga mala'ika da fuffuke, mala'ika Jibril da fuffuke guda 600, wanda ba wanda zai gani sai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A haka ma mala'ika Jibril fa ƙarami ne, wane Israfil? An gane? Da sauransu su Mika'il. An fahimta? Sannan Allah yakan turo mala'ikan ya zo da siffan ɗan adam. Kamar akwai wani wanda ake ce masa Dihiyatul Kalbi. Mala'ika yakan zo da siffansa. Sahabbai idan sun ga Dihiyatul Kalbi sai sun tsaya su ce ko dai mala'ika ne. Ya so tari yakan zo wani mutum ne kyakkyawa, sai mala'ika sai ya siffansa, sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan siffan ai ya zo ya ce hadisin nan da yake cewa bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin ittala alaina, wani mutum ya zo shadidu bayadi thiyabi. Kun tuna da hadisin ai shahararre? To ya zo a siffan dan adam ne. Sai da ya tafi sai manzo Allah ya ce wannan Jibrilu ne ya zo ya sanar da ku addinin ku. Har a lokacin sai manzo Allah ya ce tashi ku duba. Daga tashinsa fitansa kawai sai aka ce aka samu ai ya ɓace. Manzo Allah ya ce to ai ba mutum ba ne, mala'ika ne ya zo ya sanar da ku addinin ku ne. Duk tambayan da ya dinga manzo Allah ba wai bai sani ba ne, yana yi ne dan a ba da amsa. Ko da wannan shine malamai suka ce ya halatta kai a majalisi ka san ma'anan abu ko ka san fassaran abu ko ka san kaza, sai ka ce to me hukuncin kaza dan a ba da amsa wata su sani. Ko abin da muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu, dan mun yi kuskure Allah ya yafe mana. Dan na san mun ja lokaci kuma ga sanyi, in ba don kwaɗayin ku da ilimin ba ma na san ba za ku bar gidajen ku ku zo ku taru mu yi karatun nan ba. To Allah ya ƙara mana son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma son addininmu da son iliminmu, da mu da muka yi a nan da waɗanda suke sauraron mu ta lasfiƙa da wanda suke sauraron mu ta hanyar social media, duk muna fatan alkhairi. Allah ya sa mu shiga aljanna, Allah ya mai da waɗanda suke da nisa lafiya, Allah ya kuma ya sake haɗa mu da alheri da imani gobe in Allah ya kai mu da mu haɗu. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.